Ɗaga min. Hello, ina jin ka. Na fi gaya maka fa kamar yadda na ce a bar maganan nan kawai a batta. Na gaya maka Honorable Roka ne zai gaji kujerar nan. To idan kuma ka ƙi, to wallahi kai ma za ka rasa abin da kake nema.
Allah ya biya maka buƙata. Dole sai da ku wallahi. Allah ya biya maka buƙata. Yaron gurina ne ya samu admission a Health Technology. Na ce bara in kawo don na san kaf garin nan kai kaɗai za ka iya bani admission, ranka ya daɗe, ga takardun.
Kai, amma ka san yau ba ranar aiki ba ce. A ofis ba ku bari mun huta ba. In mun tafi gidan gona mu je mu shakata, ba ku bar mu mun huta ba. A gida ma ba za ka bari mutum ya huta da iyalinsa ba. Ka manta cewa yau rana ce ta independent?
Haba Excellency, an mana adalci kenan, mu ba mu da yanci? Da mu ba aka yi gwamnatin nan ba za mu rulo wannan dimokuraɗiyyar nan ba. To na sai inda in je in kai kuka na. Kullum a jagaliyanci zan ƙare kenan. Haba Excellency, dan girman Allah. To na sai inda in je a karɓar min haƙƙina ne.
Ya nake jin hayaniya ne a cikin White House? Excellency, ya nake ta jin hayaniya kamar muryar Miftahu?
A ba Muftahu wannan ba ne.
Allah ya ƙara miki girma. Ya kuma uwar masu uwa, ke ce gatan mu a gwamnatin nan. Duk wanda ya miki baya tabe na so uku ina zuwa ganin ki. Sun hana ni in ganki. Ɗana ne ke neman admission a KUT. KUT ke neman admission. Excellency ya isa masa ke kaɗai ce za ki samu admission a wannan garin, Excellency.
Yanzu da iya kake so a yi?
Ga takardar ɗana, ki ba ni samun mun ka samu a ɗana admission a KUT domin ana cikin wani hali.
Kawo mu gani.
Allah ya biya miki buƙata, Allah ya miki yadda kike so. Allah ya raya yanki, Excellency.
Ina za ka je? Eh.
Ba wai lemo zan kawo.
Wani irin lemu? In lemun nake so ba ga yar aiki zan sa. Tsabar gulma da muna. In lemun nake so ba ga yar aiki ba, ba zan sa ta kawo min lemu ba sai kai ka tashi. Tsabar gulma da munafurci. Karbi.
An gama da an sa, an ma sa hannun.